لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. الذي خصصته بمحاسن سبب الكريم بما وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وقد سماه الله تعالى في القرآن في غير هذا الموضع نورا وسراجا منيرا.
Ubangiji ya kira shugaba sallallahu alaihi sallama ba a wannan bagire ba, ya kira shi da nuru, ya kuma kira shi da sirajin muniru.
وقال تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Ya ku mutane, haƙiƙa haske ya zo ku daga Allah, wanda shine shugaba sallallahu alaihi sallama. Haka na littafi mai bayyanarwa ƙarya da gaskiya ya zo muku, wato Alƙur'ani.
وقال تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya wannan annabi mai girma, haƙiƙa mun aiko ka kana mai shaidarwa bisa al'ummarka, mai shaidarwa bisa annabawa.
نعم.
In ka ga dama kuma ka ce kana mai shaidarwa bisa halittar halittu baki ɗaya. Yana kallo aka yi bisa, yana kallo aka yi ƙasa.
نعم. نعم.
Sayyidina Rasulullahi
نعم.
Shi ma shehun hakan zai inganta a haƙƙinsa, amma da dogon bayani.
نعم.
Amma wanda ma'ana za ta bayyana a tare da shi shi ne sayyidina Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Shahida,
نعم.
kana mai shaidarwa bisa halitta duk halittun da muka halitta.
نعم.
Ko kuma wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ya zama wannan shahadar ita ake nufi tana da gobe alƙiyama, wacce idan mutanen annabawa sun ƙaryata cewa sun iya musu da saƙon Allah, sai Ubangiji ya tambayi ummatu Muhammad, shi ne ce litakunu shuhada 'ala an-nasi. Mu al'ummar annabi Muhammad mu ne za mu zama shaidu ga annabawa a ranar gobe. Shaidar ga annabawa cewa Ubangiji ka aiko su kuma sun iya da aikan ka irin yadda ka aike su. Wa yakuna rasulu alaikum shahida. Bayan ta shaida kuma sayyidina Rasulullahi ya ba da shaida ta ƙarshe, ya ce Ubangiji, shaidar nan da al'umma ta bayar haka take, ya sa hannu a kai. To shahidan kenan a nan da Allah ke faɗa a ɗaya daga fuskokin ma'ana.
نعم. وداعيا إلى الله.
Ja'akum minallahi nurun.
نعم.
Shine ya zo a salatu sabiqi.
نعم.
Kamar da kuma duk dai a kwanakin da aka yi ta bayanin anwaru na shugaba, al'anwarul muhammadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiqi lil khalqi nur, wanda hasken sa ya rigayi halittu baki ɗayansu, kawai shine farkon halitta.
نعم.
Wa rahmatun lil alamin zuhuruhu, wanda kuma bayyanarsa ka sanya ta rahama ga dukkan talikai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Adada man madha, wannan salati da muke roƙo kai Ubangiji ga wannan haske, ga wannan rahama taka, sayyidina Rasulullahi, ka yi shi adada man madha, adadin duk wanda ya wuce, min khalqika, daga halittun bayan adam, duk halittar da Allah ya halitta wacce ta gabata, to adadin ta Allah ya salatin sauraka. Wa man baqiya, da kuma wanda ya rage, wanda bai wuce din ba, da na yanzu da masu zuwa a nan gaba da dukkan halittun Allah.
Wa man sa'ida, sannan ka nanata wannan salati ka maimaita sau adadin bayinka da ka sanya su ma'arzuta arziki madawwami. Wa man shaqiya, ka maimaita wannan salati sau adadin bayinka da ka sanya su ka rubuta tun azal cewa tsiyatattu ne, tsiya ta haƙiƙa. Salatan muna daɗa magiya muna barar kai wannan salati wacce tastaghriqul adda, duk wani adadi da za a ce gashi kaza, to ya zama wannan salati da za ka ga manzon Allah ta nitsar da wannan adadin, ta batar da shi. Wato makwarar adadin ya zama ta haɗe shi. Wato hitu bil haddi, duk wata iyaka da za a ce gata, to ya zama wannan salati adadin yadda za ka yi manzon Allah ya zama ya kewaye da dukkan wata iyaka. Salatan la ghayata laha, salatin da ba ta da wata makura, ka dinga yi kenan a bisa tatur, wala muntaha, ba ta da wata matuƙa. Sai ne? La ghayata laha la muntaha wala inqida'a, ba kuma babu ƙarewa gare ta. Salatan da'imatan bidawamika, salatin da ta dawwama kenan muddin kana dawwama. Gwargwadon dawwama salatin, to ka sanya shi gwargwadon dawwama. Muddin akwai ka, to muddin kana wannan salatin da manzon Allah.
وعلى آله وصحبه مثل ذلك.
Wasallim taslima misla zalik. Haka na ka riskar da 'ya'yan ɗakinsa, ka riskar da sahabbansa, kuma ka ƙara taslimi ga ma'aikin Allah da waɗannan 'yan faraka na ma'aikin Allah. Irin duk wannan salati da muka ce ka yi gwargwadon kaza, adadin kaza, makwarar kaza, dawwamar kaza, to shi ma taslimin ka yi shi irin haka. Mu ba mu saba cika baki ba. Amma da zai na ce wani salati za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai kai wannan salati. Abinda duk hankalinka zai kama da wanda ya fi ƙarfin hankalinka, an kamo an ce manzon Ubangiji salatin ga manzon Allah fiye da haka. Amin. Amin.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Kuma ya sanya ka mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, ya kuma sanya ka fitila ta haske na imani mai haskake zukata.
ومن هذا قوله تعالى.
Yana daga wannan babi na bayanan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zancen Allah.
ألم نشرح لك صدرك إلى آخر السورة.
Faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, alam nashrah laka sadraka. Shin ya Rasulullahi, ba mu yalwata ƙirjinka ne gare ka ba? Wannan tambaya ce wacce ake nufin kore korewa da ita. Ita wannan alhamza wacce ita ce adatul istifhami ta a, ba tambaya ake so haƙiƙa ai ba, korewa take ga korewar lam. Wato daidai yake da ka ce la lam nashra ko lam lam nashra. A yayin da ka kore korewa, to ka tabbatar. Abin da ya kore abu, in ka kore shi, to ka tabbatar da abu. To in muka ɗauki adatul istifham muka ce lam nashra, to kaga lam ɗin kore sharhin take. To amma sai aka kawo adatul istifham wacce ta kore ita lam ɗin, to ta kore korewa, dan haka ta tabbatar da shi gaskiya. Ko a gwarancinmu na Hausawa muna da irin wannan salon barjik. Idan kai wani abu sai ya mance, sai ya zo yanzu kamar ko wasu kuɗi ne ke nema wajenka, yaron kana ya karɓa, sai ya zo kuma sai ke sake tambayar ka. Yanzu kaga A irin yaran mu zaka ce da shi, ba rana kaza ka zo na baka ba ne? Ba a haƙiƙa ba tambaya kake yi ba, ba tambaya kake ba, tabbatarwa kake. Kana ce masa ai rana kaza ka zo na baka. To amma sai ka ce masa ba rana ka zo kaza ka zo na baka ba ne? To kaga a sigar tambaya kake, amma a haƙiƙa tabbatarwa kake. To shine a nan ma Allah ya amfani da irin wannan salo. Shin ba mu yalwata ƙirjinka gare ka ba ne? Cewa yake ai tabbas mun yalwata ƙirjinka gare ka ya Rasulullah. Amin.
شرح وسع.
Ma'anar sharaha wasa, wato mun yalwata ƙirjinka gare ka ya Rasulullah.
والمراد بالصدر هنا القلب.
Abin nufi da ƙirji a nan, babban mafi girman abin da ƙirjin ya ƙunsa wanda shine zuciya.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Sayyidina Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su da ɗan da uban, ya faɗa.
شرعه بنور الإسلام.
Ubangiji ya yalwata ƙirjin, wato zuciya ta bakin Allah, da hasken musulunci.
وقال
Ko kuma da karɓar musulunci. Amma wannan tana da wani gama fassara. Saboda a nan ai Allah yana jeranto ma'aikin Allah wasu baye-baye na daban wanda yake ɓance shi da su ne, ya fifita shi da su a tsakanin bayinsa. To in ka ce abin da ake nufi da alam nashrah laka sadraka, wato ya buɗe ƙirjin ma'aikin Allah da karɓar musulunci, to ai karɓar musulunci wannan ai duk musulmi ma an buɗe ƙirjinsa da karɓar musulunci. Babu wani fifiko a cikin wannan aka fasara ayar da haka.
وقال سهل بنور الرسالة.
Sahalu ɗan Abdullahi Tustari kuma da cikin arifai, shehun shehun nan arifan, ya ce abin nufi da alam nashrah laka, wato Ubangiji yana nufin ya yalwata ƙirjin ma'aikin Allah ta zuciyarsa da hasken manzanci. Wannan ya fi daɗi.
وقال الحسن.
Alhassan al-Basri shi kuma ya ce,
ملأه حكما وعلما.
wato abin nufi da Allah ya yalwata ƙirjin, wato zuciyar ta bakin Allah, wato Ubangiji ya cika ta wato da hikima, ya kuma cika ta da ilimi na zahiri da na baɗini.
وقيل معناه.
An ce ko ma'anar alam nashrah laka sadraka,
ألم يطهر قلبك حتى لا يقبل الوسواس.
wato ai Mun tsarkake zuciyarka ya Rasulullahi, ta zama fes kal yadda ba ma za ta iya karɓar wani waswasi daga shaitan ba.
نعم. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
To wannan a dunkule dai abin da ya kamata mu ɗauka cewa alam nashrah laka sadraka, duk wata ma'ana wacce za ta bayi zuwa ga tabbatar da kamala ga zuciyar ta sayyidina Rasulullahi, to ita ce sharhin da Allah yake nufi, ko mu ce wani abu ne daga irin sharhin da Allah yake nufi. Dan daga irin wannan, in zan jona akan abin da magabatan suka faɗa, kuma zan jona muku sharhi har guda biyu. Daga ciki, wato tsaga ƙirjin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da fito da zuciyar ma'aikin Allah, aka tsaga ta, aka fidda hazzu shaytani. Bayan an fidda hazzu shaytani, aka cika zuciyar da ilimi da hikima da hasken imani. Wannan shi ma zai iya zama wato abin nufi da alam nashrah laka sadraka. Wannan mu'jiza da Allah ya turo mala'iku a sahun gabansu, mala'ika Jibril suka zo, shugaba tun yana ƙaramin yaro aka tsaga ƙirjinsa, aka tsaga zuciyarsa, aka shigar masa da abin da Allah ya umarnin a shigar masa na asiransa, aka fidda abin da Allah ya umarnin a fitar daga zuciyar ta ma'aikin Allah, abin da Allah baya so ya wanzu a cikin zuciyar ma'aikin Allah. Wannan shi ma zai iya zama wani nau'i daga wannan sharhi na sadarin ma'aikin Allah. Haka na za mu iya ɗauka daga ma'ana ma mafi dukka daga duk waɗannan.
Wato yalwata ƙirjin ma'aikin Allah da Allah yake cewa, wato ya yalwata ƙirjin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ga karɓar tajalliyatul Ubangiji tabaraka. Kamar da ya zo a wata hikima, ko mu ce a wani wahayi na Ubangiji ko ilhami na Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa da sammaina da ƙasaina ba su yalwace ni ba, amma zuciyar bawa na mumini ta yalwace. Ya zama irin wannan yalwatawar Allah yake nufi, wato ya yalwata zuciyar ma'aikin Allah don ta karɓi tajallin Ubangiji tabaraka ta'ala. To wannan shi ma zai iya zama ɗaya daga cikin ma'anonin sharhi da Allah ke nufi da alam nashrah laka sadraka. Amin.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
Kuma ya Rasulullah, haƙiƙa mun sarayar da nauyinka wanda ya nauye gadon bayanka.
قيل
Wanda mun jingina, mun raɓa shi gare ka, mun yaɓa maka saboda gata ga al'ummarka. Amma sai na Rasulullahi a haƙiƙa ta sa babu wani nauyi a tare da ma'aikin Allah. Mu ne masu dafa. Kowa ya labci irin abin da ya labta da irin dafan da ya labta. Saboda ana nufin mu da arziki, ana nufin mu da rahama, duk sai aka labta dafan namu a bayan ma'aikin Allah, sai aka ce na sai. Saboda ne? Saboda a yafi mana.
قيل ما سلف من ذنبك، يعني قبل النبوة.
Ina masu wannan bayani suka ce wai abin da ake nufi wai abin da ya gabata na daga zunubinka wai kafin annabta.
وقيل أراد ثقل.
Wannan bai yi ba. An ce kuma wai abin da ake nufi
wai ثقل أيام الجاهلية.
Wai nauyin irin kwanukan zamanin jahiliya. Shi ba wannan bai yi ba.
وقيل أراد ما أثقل ظهره.
An ce abin da ya gabata na zunubin shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya faɗa haka mu kuma sai mu ƙalubalance shi, to ya gaya mana, ya jeranto zunubin da wanne da wanne. Ka danganta masa zunubi da ya yi me ya yi ne, faɗe shi mutum. Amma ba za a yi mana shaci faɗi ba. In har aka danganta masa zunubi, to a ayyana mana me ya yi wanda za a sa shi a layin zunubi. Haka na wanda ya ce a wai nauyin zamanin jahiliya, to faɗa abin da ya mai nauyin a jahiliya. Ya yi ne a jahiliya. Ai daga haifo shi ba jahiliya ba, tun daga nan da aka haifo shi zuwa ran da Allah ya kira shi, ba abin da ya taɓa yi sai kyakkyawa. Ba abin da ya taɓa yi sai ɗa'a Allah. Bai taɓa wani abu wanda ba ɗa'a Allah ba. Duk abin da manzon Allah ya aikata ɗa'a ne ga Ubangiji tabaraka. Wanda kuma yake da musu akan haka to ya faɗa. Abu ne mai sauƙi. In ka ce yana da laifin, to faɗi laifin. Me ya yi? Amin.
وقيل
An ce
أراد ما أثقل ظهره من الرسالة حتى بلغها، حكاه الماوردي والسلمي.
Ubangiji yana nufin abin da ya nauye ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato ya nauye bayansa na daga nauye-nauyen manzanci, saboda manzancin Allah amana ce mai nauyin gaske. Abin da Allah yake nufi kenan da wada'ana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, wato nauyin manzanci da Allah ya dora masa. Shi Allah yake nufi, Allah ya ƙarfafe shi, ya dafa masa har ya iyar da manzanci irin yadda Allah yake nufi.
وقيل عصمناك ولولا ذلك لأثقلت الذنوب ظهرك.
An ce kuma abin da Allah yake nufi da wada'ana anka wizraka, wato mun kare ka, mun maka garkuwa da so, da haka ba mu bakka kayi wani abu wanda yake ba daidai ba, wanda da ba mu kare ka ba, mun bakka kamar da muka bar sauran bayi, to da kai ma ka nauye bayan naka da abubuwan da ba su muke so ba, irin yadda wani ka yi.
حكاه السمرقندي.
Mallam Abul Laisis Samarkandi shine ya hakaito shi.
ورفعنا لك ذكرك.
To wannan kenan, amma a haƙiƙaninsa kamar da bayani ya gabata, wizuru sayyidina Rasulullahi ba shi da wani wuzuru shi nasa akan kansa, a ƙashin kansa. Wizurun da ake danganta ga ma'aikin Allah wizuru ne na al'ummarsa namu, amma shi akan kansa sayyidina Rasulullahi ba shi da wuzuru. Mahasinu yake da su sallallahu alaihi wa sallam, qurbatu yake da su sallallahu alaihi wasallam, da'atu yake da su, amma babu wuzuru a bayan ma'aikin Allah. In an ambaci wani wuzuru a haƙƙin ma'aikin Allah, to sai dai wuzurin da mu muka labta muka jinkire bayan ma'aikin Allah ɗin da shi, amma ba nasa na ƙashin kansa. Wani abu ne fahimtacce. Yanzu ba inda za ka ga kamar bayanan irin wannan, irin in ka je hajji akwai manya-manyan mutane haka. In an tashi an zo iya faɗin Jidda, suna tafiya, wani sai ya tafi da yaransa da hadimansa da abin, sai ya tafi da ayari na wajen mutum 50. In ƙasaita ta kai ƙasaita, in aka zo wajen awo, idan ya isa, isar tasa ta isa, duk wani yaro da shi ne ya tafi da shi, duk wani hadimi da shi ne ya tafi da shi, don an tashi awonsu ba a matsayin nasu yake ba, a matsayin nasa yake. A cikin kayansa duk za a lafta. Mai yiwuwa a cikin gaba ɗayan kayan awon nasa bai fi akwati biyu ba, amma sai ka samu akwati 100, duk shi za a auna, ba wanda za a caza sisin kwabo a cikin yara. Saboda ne, saboda isar ubangidansu. To irin wannan gatan Allah ya mana, duk irin dakon da za mu lafta sai Allah ya mana wannan wato gatan, aka mana wannan tagomashin. Sai aka ce a duk abin da muka lafta, aka ce ai a lissafin manzon Allah yake. Kuma kamar da na jawo muku hadisi da lafazin da na jawo muku shi jiya kenan, jiya ne kuma shekaran jiya, hayati khairul lakum wa wafati khairul lakum. Eh, shekaran jiya, inda yake cewa in ya ga aikin alkhairi da gare mu, yana a inda yake a kwance, ana nuna masa duk abin da muke. In muka yi daidai ya gode wa Allah, ya bi Allah, ya murna, ya ji daɗi. In muka yi ba daidai ba, sai na Rasulullah ya ce in na ga zunubi da gare ku, kun yi wa Allah laifi, sai na Rasulullah ya ce to sai in roƙi Allah ya sa shi a cikin lissafi. Saboda duk abin da yake na zunubi in a lissafi na ne, Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To wannan shine abin nufi da wa wada'ana anka wizraka alladhi anqadha dhahraka. Wato wizraka a nan wizra ummatika. Abinda kuma zai faru kenan a ranar gobe. Ai saboda ba shi da wuzuru, in an tashi a ranar gobe, a ranar da kowa yake tsoron wuzurin da ya ga Ubangiji tabaraka ta'ala, gaba ɗayan annabawa in an je an daduno su, an yi kamun ƙafa da su, duk annabawan da kuka sani zuƙewa za su, wasu cewa za su, in kiya za su ce wannan annabi zai ce ku tafi wajen wani, ya ce ni ma ta kaina nake a yau, ta kaina nake, amma ku tafi wajen wani. Ba za a gushe ba ana wannan wato inkiya, ana wannan fasin daga wannan annabi zuwa wannan annabi, har sai an je wajen mai ranar sai da rasu. Ana zuwa wajensa ba zai ce musu shi ta kansa yake ba, a lokacin da kowane annabi cewa ya ta kansa yake. Shi kuwa ya san tsakaninsa da mahaliccin lafiya lafiya saman, ba wani abu wanda yake ba da daɗa ba tsakaninsa da mahaliccin. In an je ba zai ce nafsi nafsi ba, sai ya ce ana laha, ana laha. In ya je kuma ya tsaya gaban zatin Ubangiji tabaraka ta'ala, ne zai ce? Zai ce wa Ubangiji, Ubangiji nafsi nafsi? Saboda ya san tsakaninsa da shi yarda ce gaba ɗaya 100%.
Ba abin da ya masa sai abin da ya yarda da shi. Amma su wa yake ji? Mu da muka wato labci abin da muka labta. Yana zuwa ya faɗi gaban Ubangiji tabaraka ta'ala, mu zai ambata. Ma'abota wuzurin na haƙiƙa, mu zai ambata. Zai ce, "Ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati." To dan haka ga wa wada'na anka wizraka, wato wizra ummati. Kamar da in ya faɗi gaban Ubangiji tabaraka ta'ala a ranar gobe, zancen nauyin namu zai ba nauyin sa ba, saboda ba shi da wani nauyi. Zai ce da shi ne, ba zai ce da Allah Ubangiji nafsi nafsi ba, zai ce ya Rabbi nafsi ba, zai ce masa ya Rabbi ummati. Ashe ummatun su ne ma'abota wuzurun, ba shi ba. Shi ne ban baɗan nasa yake faɗa. Fa yahmilu awzaral khala'iqi kullihim lada rabbihi innal karima hamulu. Ce a wannan rana ne sayyidina Rasulullahi zai duka a gaban mahaliccinsa, ya labci dukkan dakon da al'ummarsa ta shirga wa kanta. Sayyidina Rasulullahi zai duka gaban Ubangiji, duk wannan dakon ya labta shi a gadon bayansa, ya tashi da shi a gaban Allah tabaraka ta'ala. Innal karima, sayyidina Rasulullahi mai wannan karimci wanda ba zai misaltu ba, zai tsawaru ba, hamulu, ne yawan ɗaukar nauyin da ba nasa ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ubangiji, ka sanya mu da cikin waɗanda duk irin dakon da muka lafta za ka sanya su a cikin, a bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Allah.
Ka sanya duk abin da muka yi maka wanda ba na daidai ba, Allah ka sa shi a cikin lissafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In har akwai wani wanda muka yi daidai din, to shi ma Ubangiji ka sa shi a mizanin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin.
ورفعنا لك ذكرك.
Sannan har wa yau a wannan sura dai wacce gaba ɗayanta daga farkonta har ƙarshenta ba abin da ta ƙunsa sai bayanin girman manzon Allah. Sai Ubangiji kuma ya ce zuwa bayanin wata ɗaukaka da wani fifikon da wani girman da yake ɓanci ma'aikin Allah da shi. Ubangiji yake cewa, "Wa rafa'na laka dhikraka." Ya Rasulullahi, mun kuma ɗaukaka ambatonka gare ka.
قال يحيى ابن آدم بالنبوة.
Wato irin ɗaukaka wadda ba wani makhluki, ba wani bawa da Allah ya ɗaukaka ambatonsa kamar sayyidina Rasulullah. Wanda wannan ɗaukakawar ambato ba za ka iya cewa ga wata fuska guda ɗaya wacce da ita ce aka ɗaukaka ambaton da manzon Allah. Za su yi ta faɗa, wannan malami ya ce an ɗaukaka ambatonsa ne da abu kaza, wannan ya ce an ɗaukaka, to dukkaninsu ɗin duk fuskoki ne na ɗaukaka ambaton da ma'aikin Allah. Kuma akwai dubunnan waɗannan waɗanda ba su ambata ba.
قال يحيى ابن آدم بالنبوة.
Qala
يحيى ابن آدم.
Mallam Yahaya Ibnu Adam ya ce,
نعم، بالنبوة.
Abin nufi da wa rafa'ana laka dhikraka, wato Ubangiji yana nufin ya ɗaukaka ambaton shugaba da annabta. Haka ne.
نعم. وقيل
Amma wannan ba zai ba da cikakkiyar ma'anar da Allah yake nufi ba. Saboda a nan duk Allah na jeranto keɓance keɓance ne wanda shi kaɗai Allah yi wa. In ka ce an ɗaukaka ambatansa da annabta, to annabi nawa Allah yake da shi?
Suna da yawa.
A wani ƙaunin yana da annabi 100,000 da 24,000. A wani ƙaunin kuma ma Allah yana da annabi wato har miliyan guda. Da a kullum ina gaya muku, ni na fi karkata maka masu cewa miliyan ɗin ne. 100,000 da 24,000, astagfirullah, ai sai a ce adadin ya yi kaɗan. Amma gara su zama miliyan ɗin. Saboda rayuwar a bayan ƙasa ba yanzu aka fara ta ba. Al'ummatan an yi su sun wuce.
وقيل إذا ذكرت ذكرت معي.
An ce abin nufi da wa rafa'na laka dhikraka, Allah yana nufin cewa wato duk yayin da aka ambace ni Rabbul Izzati, to sai an ambace ka a matsayinka na bawa na kuma ma'aiki na.
نعم، في قول لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Daga guraren da in dai an ambaci Allah sai an ambace shi, kalmar shahada. Kalmar shahada ba ta cika sai an haɗa fuka-fukanta guda biyu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wanda duk zai shiga musulunci in ya ce la ilaha illallah ya tsaya, bai zama musulmi ba. Sai ya haɗu da Muhammadur Rasulullah. Illa dani ya ce zai kiran sallah, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah kullun, to kiransa bai yi ba. Sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mai iqama in ya ce ashhadu an la ilaha illallah ya tsaya a nan, iqama sa ba ta yi ba. Sai ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haka na mai sallah. Ba wata sallah da za ka ambaci Allah ba ka ambaci manzon Allah ba a cikin ta ya zama ta yi. Duk sallar da za ka yi ta irin yadda za ka ambaci Allah, sai ka ambaci manzon Allah a ciki. Aƙalla dai sai ka ambace shi a cikin tahiya, kuma sai ka ambace shi a cikin salati na bayan tahiya wanda ake yin sa kafin sallama, wanda al-Imam Shafi'i ya tafi zuwa ga cewa muddin baka yi manzon Allah wannan salatin ba, baka da sallah. Haka babu wata huɗuba da za a yi ta ambaci Allah ba ambaci manzon Allah bai zama ta inganta a musulunci. Duk huɗubar da aka taƙaita a bisa ambatan Allah ba ambatan manzon Allah ciki, babu ita wannan huɗuba.
نعم. وقيل في الأذان والإقامة.
An ce haka na daga fuskokin ɗaukaka ambatan ma'aikin Allah ɗin tare da ambatan mahaliccinsa, ambatansa tare da shi a kiran sallah, da ambatansa tare da shi a tare da iƙamata sallah.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل.
Shehu na alƙali gwanin ilimin fiƙihu, baban falalu, in ji wa, in ji Shehu Abu Ja'far ko Abul Abbasi Ahmadul Gharnati ya faɗa.
هذا تقرير من الله جل اسمه لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Wannan tabbatarwa ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sunansa ya girmama.
نعم. جل اسمه لنبيه صلى الله عليه وسلم على عظيم نعمه لديه.
Wato bayyanarwa ce ƙarara Ubangiji yake ga ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam a bisa ni'imomi masu girma waɗanda ya bashi.
نعم. وشريف منزلته عنده.
Da kuma irin daraja a wajensa da yake da ita maɗaukakiya, shine yake jiranto masa: alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha zahraka wa rafa'na laka dhikraka.
وكرامته عليه.
Dan Allah ku sa gwiwa. Wutar ce take zuciya.
وكرامته عليه.
Haka na irin girmansa da matsayinsa a wajensa.
بأن شرح قلبه للإيمان والهداية.
Abu da girma na farko dai da ya fara ambata gare shi, ya bayyana masa cewa ya yalwata ƙirjinsa ga imani da shirya.
نعم. ووسعه لوعي العلم.
Kuma ya yalwata shi da kiyaye ilimi a wannan ƙirji, a wannan zuciya, amma Ubangiji ya iya dunkule, mulmule ilimin na farko da na ƙarshe, ya cunkusa masa su a cikin zuciya.
وحمل الحكمة.
Haka kuma wato yalwata ƙirjin na ma'aikin Allah da zuciyar tasa saboda ɗaukar azanci da Ubangiji tabaraka ta'ala yake bance shi da shi.
ورفع عنه ثقل أمور الجاهلية عليه.
Sannan kuma ya sake jeranto masa wata ni'ima, wata baiwa, wani girman da ya bashi, yake cewa wa wada'ana anka wuzraka alladhi anqadha zahraka.
نعم.
Wato yana nufin irin nauye-nauyen al'amuran jahiliya, amma kamar da bayani gabata, wannan tawilin rauna ne.
وبغضه لسيرها.
Wato abin nufi, to sai dai a wannan tawilin ya zama ana nufin Ubangiji ya kyamatar da irin ɗabi'u da tadodin mutanen jahiliya ga shi.
وما كانت عليه.
Ya taso ba abin da yake kyama irin miyagun ɗabi'u da halaye na jahilawa.
وما كانت عليه لظهور دينه على الدين كله.
Sannan kuma Ubangiji tabaraka ta'ala ya cika masa wannan ni'ima da rinjayar da addininsa a bisa dukkan wani abu da ake kira addini baki ɗaya.
وحط عنه عقدة أعباء الرسالة والنبوة.
Ubangiji kuma tabaraka ta'ala ya sarayar da nauyin murgun nan na nauyin manzanci da annabta gaban ma'aikin Allah. Ya zama nauye-nauyen annabta da manzanta ba su jinkire shi ba, bare su karkatar da shi.
نعم.
Ya zama daram da shi haka ya riƙe amana ta Ubangiji tabaraka ta'ala.
لتبليغه للناس ما نزل إليهم.
Dan ya samu iyar da saƙon da Allah ya turo shi zuwa ga mutane iyar musu, ya iyar da shi a irin yadda Allah ke so ya iyar da shi.
وتنويهه بعظيم مكانه.
Da kuma ɗaukakawar Ubangiji da ga matsayin ma'aikin Allah mai girma a wajensa.
نعم. وجليل رتبته ورفعة ذكره.
Da kuma ɗaukaka martaban nan tasa mai girma a wajen Allah da kuma ɗaukaka ambaton ma'aikin Allah. Haka dai ta jeranto masa waɗannan girmame-girmame wanda yake ɓance shi da su.
نعم. وقرانه مع اسمه اسمه.
Wanda daga irin nau'in ɗaukaka ambatan nasa da yi, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ruɓanya ambatansa da ambatan ma'aikinsa. In an ce Allahu, za a ce Muhammadu.
قال قتادة.
Qatada ce faɗa.
رفع الله تعالى ذكره في الدنيا والآخرة.
Ubangiji ya ɗaukaka ambatan shugaba sallallahu alaihi sallama a duniya da lahira.
فليس خطيب ولا متشهد ولا صاحب صلاة إلا يقول أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Babu wani mai huɗuba, wala wani mai tahiya, wala wani mai sallah, face sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
وروى أبو سعيد الخدري رضي الله عنه.
Abu Sa'id al-Khudri, Allah kare da gare shi, ya rawaito
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
cewa shugaba sallallahu alaihi sallama ya faɗa:
أتاني جبريل عليه السلام فقال:
Jibril alaihi salam ya zo wajena ce da ni:
إن ربي وربك يقول:
Mahalicci na mahaliccin kai na cewa:
تدري كيف رفعت ذكرك؟
Ya Muhammadu, ko ka san da yaya na ɗaukaka ambatan naka da nake cewa da kai na ɗaukaka ambatan ka gare ka? To ko ka san yaya na ɗaukaka ambatan naka gare ka?
قلت: الله ورسوله أعلم.
Ma'aikin Allah ya ce, sai ya ce Allah da ma'aikinsa su suka sani.
قال:
Sai Ubangiji ya ce,
إذا ذكرت ذكرت معي.
Aka ba shi amsa, aka ce to abin da nake nufi da warafa'ana laka dhikraka, wato duk yayin da aka ambace ni sai an ambace ka.
Aka ce Jibril ya tambaye shi kuma sai ya ce Allah wa rasuluhu a'lam.
Eh, to ai ba kai tsaye Allah ya tambaye shi ba. Ai akwai ma'aikin da aka aiko iyar masa da aiki. Ko shi ne Jibril. Amin. Amin. Amin.
قال ابن عطاء.
Amin. Ibn Ata'in ya ce,
نعم، جعلت تمام الإيمان بذكرك معي.
Wato na sanya cikar imani, imani ba zai taɓa inganta ba sai an ambace ka tare da ni. In an ce la ilaha illallah, imani bai inganta ba sai an haɗu da ambaton ka kai ma an ce Muhammadun Rasulullah.
وقال أيضا:
Har yau kuma ya faɗa:
جعلتك ذكرا من ذكري.
Na sanya ka Rasulullahi ambatan kama ambatuna ne.
ومن ذكرك ذكرني.
Wato a wannan kuma ƙaunin, duk wanda ya ambaci ma'aikin Allah to Allah ya ambata.
نعم.
Wato na sanya sunan kama kamar wanda duk ya kira sunan ka to kamar ya kira sunan ne. Da haka in ka zo ka ɗau carbi kai tauridi da ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammadu. Allah ya ce in an ambace shi, shi aka ambata. Yan bakin ciki ya za su yi?
وقال جعفر بن محمد الصادق.
Sayyidina Jafaru Sadiq dan Muhammad al-Baqir ya faɗa.
لا يذكرك أحد بالرسالة إلا ذكرني بالربوبية.
Ba wanda zai ambace ka da manzanci face sai ya ambace ni da Allahntaka.
وأشار بعضهم في ذلك إلى مقام الشفاعة.
To, kafin haka, daga fuskokin ɗaukaka ambatan shugaba sallallahu alaihi wa sallam, ambatansa a dukkan wani littafi da Allah ya sauka. Ba wani littafi da Allah ya saukar wanda ba cike yake da bayanin sayyidina Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi ne Allah ke cewa falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi.
kafaru
Da ba ambace shi ba za su san shi? Ai saboda an ambace shi har suka san shi, shine Allah ke cewa falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Duk al'ummatan da suka gabata, ba al'ummar da bata san sayyidina Rasulullah, saboda babu al'ummar da ba ambata mata sayyidina Rasulullah. Da haka ga rafa'ana laka dhikraka, shi ma wannan fuska ce mai zaman kanta. Amin. Daga fuskokin rafa'ana laka dhikraka, a aikace ma Ubangiji ya ɗaukaka ambatan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Ubangiji ya zaɓa a cikin dukkanin halittun da ya halitta, halittar da bai halicci halitta irinta ba. Wala kad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. To banu adama nan mazhari ne na ɗaukaka ambatan sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda tuni bayani an yi shi, an shayansa, ana ta maimaita muku cewa wannan sigar da Allah ya halicci jikin ɗan adam a kanta ba wani abu Ubangiji ya shata ba, sunan shugaba ne Allah ya shata shi, Muhammadu. Banu Adama nan, duk inda banu Adama yake, to sunan Muhammadu ne yake yawo. Ga mimi, ga ha'i, ƙwallo kanka a matsayin mimi take, hannuwanka kowane wari a matsayin ha yake, ƙafafuwanka kuma guda biyu a matsayin dal suke, ga cikinka kuma a matsayin mimin tsakiya, a matsayin mimin tsakiya yake. Da kuma yi muku wani ko kacici kacici zan kira na kowa sa ƙwaƙwalwa ko mene? Me ya sirrin da Allah ya halicci ɗan adam da hannu biyu? Dan in rubutu na al'ada za a rubuta Muhammadin yadda muka adanta rubuta shi, da da hannu ɗaya ɗan adam zai tashi. Me ya sirrin da Allah ya ƙunshi a cikin ya zama hannu biyu Allah ya halitta wa ɗan adam?
فالأمر إليك. فالأمر إليك.
Mala?
فالأمر إليك.
Ilayya ila Allah. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Amin. Ka yi saranda nan da nan? To ai saboda ishara ce zuwa ashabul yamin da ashabul shimal. In ka bullo ta dama yana wakiltar ashabul yamin. In ka bullo ta hagu yana wakiltar ashabul shimal. Kuma shi madadin na sayyidina Rasulullahi ga dukkanin ɓangarorin yake. Madadin sayyidina Rasulullahi ba ga ashabul yamin kullum yake ba. Ga ashabul yamin yake kuma ga ashabul shimal. Kullum numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Ashabul yamin da ashabul shimal duk muna yi musu madadi. Daga wace teku Allah yake musu madadi? Tekun sayyidina Rasulullah. Amma nan bayanin yana da ɗan zurfi, sai dai abin da ake ce a bar kaza cikin gashinta. Amma shi kuke ta jawowa a tawassulin da kuke yi a zikiri. فقوما بالعلوم على اختلاف وبالجهلين في الكونين أبان مظاهر الأسماء عليه فصرفها على المتصرفين بلى وأفاد مجد الذات فيه فذا للآخرين والأولين Magana ce mai haɗarin gaske. Amma kowace magana akwai mahallinta, nan ba mahallin wannan ba ne. Amin.
وأشار بعضهم في ذلك إلى مقام الشفاعة.
Kuma ishara ce zuwa kamalarsa. Wannan na dama yana ishara zuwa ga jamali, na hauni yana ishara zuwa ga jalali. To saboda ana ishara zuwa cewa shi shugaban namu kamili ne. Ba zai zama kamili ba sai ya haɗa tsakanin jamali da jalali, to sai ya zama kamili. Idan jamali ya haɗu da jalali, to su suke haifar da kamali. Amma jamali kurun ba kamali, jalali kurun ba kamali. Haɗuwar da jamali da jalali, to a nan kamala take. Kamilu laula kamalatu lam takun yawman kamalatu. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
وأشار بعضهم في ذلك إلى مقام الشفاعة.
Shashin malamai ya yi nuni a cikin wannan ma'ana ta wa rafa'ana laka dhikraka zuwa maqamin sayyidina Rasulullahi a ranar gobe na maqamin shafa'ati, wato yana nufin al-maqamul mahmud, wanda Allah ke cewa ase an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
ومن ذكره معه تعالى.
Kuma wannan a fili yake, ya zama ana nufi daga fuskokin rafu zikiri ga sayyidina Rasulullahi irin abin da Allah zai a ranar gobe, ya tara halitta daga na farko har na ƙarshe, ya nuna ba wanda ya isa, ba wanda zai saurara sai sayyidina Rasulullahi. Wani rafi ya wuce wannan? Ai ƙarshen rafi ke a lokacin da ya hafdin kowa ya ɗago shi, saboda ƙololuwar bayi dai annabawa ne. To a wannan ranar zai nuna hatta annabawan a ranar ba ta tasu yake ba. Annabawan ma kansu zai nuna cewa a wannan ranar ba su isa ba, isasshe guda ɗaya yake da shi, sai na Rasulullah. Kaga yake cewa a sai an yaba a rabbuka maqaman mahmuda. Idan haka shi ma ya kamace ya zama daga waɗannan fuskoki na ɗaukaka ambatan sayyidina Rasulullah. Wa rafa'ana laka dhikraka, wato bil maqamil mahmud.
ومن ذكره معه تعالى أن قرن طاعته بطاعته.
Yana daga ɗaukaka ambatan sayyidina Rasulullahi ruɓanya ambatansa da ambatan mahaliccinsa, da kuma ruɓanya ɗaƙarsa da ɗaƙar mahaliccinsa, kamar da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa.
واسمه باسمه، فقال تعالى: وأطيعوا الله والرسول.
Ubangiji ya faɗi cewa ku bi Allah, ku bi manzansa, ko kuwa ku bi Allah da manzansa.
نعم، وآمنوا بالله ورسوله.
Haka na wata ayar kuma Allah ke cewa ku yi imani, ku ba da gaskiya da Allah da manzansa.
فجمع بينهما بواو العطف المشركة.
A waɗannan ayoyi da ire-irensu sai Allah ya haɗa tsakanin ambatansa da ambatan ma'aikinsa da wawun adabi wacce take mai tarantarwa. Sai ya haɗa tsakanin ambatansa da ambatan masoyinsa, sai da Rasulullah.
ولا
Wanda a ladabin zance da Ubangiji tabaraka ta'ala, in ba shi Ubangiji ba tabaraka ta'ala, ba wanda ya halatta gare shi a cikin zance ya haɗa ambatan Allah da ambatan bawa.
ولا يجوز جمع هذا الكلام في غير حقه صلى الله عليه وسلم.
Bai halatta ba a haɗa irin wannan zance a ambaci Allah a take kuma ambaci bawa, aka ambaci sai na Rasulullahi, wato in ba shi sai na Rasulullahi ba, babu wani bawa da Allah ya yarda a ambace su tare da shi. Amma akwai bambanci tsakanin ya izini ga bayansa ko ya hani bayansa da kuma shi akan kansa. Shi Ubangiji tabaraka ta'ala, shi akan kansa Ubangiji tabaraka ta'ala shi zai iya haɗa ambatansa da ambatan kowane bawa. Amma mu Muminai, haramun ne a cikin zancen ka ka haɗa ambatan Allah da ambatan wani bawa in ba sai da Rasulullahi. Yanzu inda zance ne naka ba na Allah ba, haramun ne ka ce inna Allah wa mala'ikatahu. A zancen mu bayi bai halatta gare mu ce inna Allah sannan mu ce wa mala'ikatahu ba. A zancensa ne shi akan kansa, ai shi ba halal ba haram gare shi. Fa'alul liman yurid. Yadda duk ya ga dama haka zai. Da haka wannan ladabin ai shi baya aiki a kansa. Amma mu akwai wannan takunkumi a tare da mu. A zancen mu ba wani bawa in ba sai da Rasulullahi ba da za ka kawo wawun adafi ka haɗa shi da Allah a cikin zance. Haramun ne. In za ka ambaci wani manzon Allah a tare da Allah, to ba da wawi za ka ambata ba, sai dai da wato summa, amma ba da wawi ba.
حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن محمد الجياني الحافظ فيما أجازني وقرأته على الثقة عنه قال: حدثنا أبو عمر النمري قال: حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن قال: حدثنا أبو بكر بن داسة قال: حدثنا أبو داود السجزي قال: حدثنا أبو الوليد الطيالسي قال: حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Huzaifatu ibn al-Yamani ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم، لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان.
Manzo Allah yake cewa kar ɗayan ku ya kuskura a cikin zancensa ya ce muddin Allah ya so wane ya so.
ولكن
Haramun ne. Sai dai in za ku faɗa ku haɗa ambaton wani Allah da Allah.
نعم.
Summa.
نعم، ثم شاء فلان.
Eh, sai dai ku ce muddin Allah ya so sannan wane ya so. Amma ba Allah ya so wane ya so ba, a'a. Allah ya so sannan. Dole sai an bambance.
نعم.
Amma ba ka sa su a layi guda a kunnen doki ba.
نعم.
In ka ce Allah ya so wane ya so, ka sa su kunnen doki. To dole ka yi abin mataki mataki, matattakala matattakala. Ya zama ba a martabar da ka ambaci Allah za ka ambaci wani Allah ba. Wanda yake da wannan matsayin wanda babu wani wato abun ƙwanƙwashi a cikin haka, in mun yi haka shi ne shi sai da Rasulullahi. Yanzu in sayyidina Rasulullahi ne za ka iya cewa ma sha Allahu wa sha'a Rasulullahi. Amma in wani sayyidina Rasulullahi ne, to ba za ka ce ma sha Allahu wa sha'a fulanan ba, sai dai ka ce summa sha'a fulanan. To da hususiya ce ta sayyidina Rasulullahi.
قال الخطابي.
Mallam Abu Sulaiman al-Khattabi ya faɗa, gangaren ɗin ilimin Arabiya.
نعم. أرشده صلى الله عليه وسلم إلى الأدب في تقديم مشيئة الله تعالى على مشيئة من سواه.
Sayyidina Rasulullahi a wannan hadisi ya shiryar da bayi ne ko muminai zuwa ga ladabi a cikin gabatar da ganin damar Allah a bisa ganin damar wani Allah.
واختارها بثم التي هي للنسب والتراخي.
Kuma ya zaɓi wannan wato bambancewa a yi shi da lafazin summa a madadin wawi, ya zama da lafazin summa, wanda shi lafazin summa yana fa'idantar da jerantowa, amma jeran ba na kafaɗa da kafaɗa ba, jere na mataki-mataki, matattakala matattakala.
نعم. بخلاف الواو التي هي للاشتراك.
Saɓanin abin da harafin waw yake shiryawa a kansa, wanda shi ne tarantarwa a bisa mataki guda.
ومثله الحديث الآخر.
Irin wannan ne ɗaya hadisin.
أن خطيبا خطب عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال:
Cewa wani mai huɗuba ya yi huɗuba a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa:
من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما
Wanda duk ya bi Allah da manzansa, To ya shiryu. Haka na wanda kuma ya saɓe su, to sai ya waƙafi, sai ya ja burki a nan.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan bayan jim ya ja burki kuma sai ci gaba da magana. To da ma'aikin Allah ya ji irin wannan kwaba, sai da Rasulullah ya ce da shi:
بئس خطيب القوم أنت، قم، أو قال اذهب.
Manzo Allah ya ce da shi: tun da me wa mutane kuɗu ba, kai wannan mai kuɗu ba. Sai manzo Allah ya ce da shi: tashi, kuɗu ba ta isa haka.
نعم.
Wace da shi tafi.
نعم. قال أبو سليمان.
Mallam Abu Sulaiman al-Khattabi ya faɗa.
كره منه الجمع بين الاسمين بحرف الكناية.
Al-kamalu lillahi. Shi Abu Sulaiman al-Khattabi a nan sai tuntube, sai yake cewa wai abin da ma'aikin Allah ya kyamata daga shi ne hudubar shine haɗawa da mai hudubar yayi tsakanin Allah da ma'aikinsa da harafin kinaya.
لما فيه من التسوية.
Wai saboda abin da yake cikin wannan harafi na daga daidaitawa tsakanin Allah da ma'aikinsa.
نعم. وذهب غيره إلى أنه إنما كره له الوقوف على يأسهما.
Wannan kuma Abu Sulaiman al-Khattabi ya tafi cewa a'a, ba wannan wawi ta man yuti Allah wa rasulahu da ya ambata ba shine aka gabe kansa ba. Wato waƙabin da ya ce man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada, sannan kuma ya hada da man yasi ma ya tsaya. Yanzu kamar wanda zai jawo wailun lil musallina ne ya tsaya.
نعم.
Kuma sai bayan can kuma sai ya ci gaba kuma alladina hum an salatihim sahu. To kaga an yi barna a nan. Wanda Allah bai ce wailul lil musallina kuma ba. Wailul lil musallina alladina hum an salatihim sahuna.
نعم.
Da haka a jawo magana ce man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada wa man yasi ma an yi tabargaza. A jawo man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada sai ka tsaya.
نعم.
Sannan kuma sai kuma ka ɗauko kuma akasin wa man yasihi ma to faqad gawa.
وقول أبي سليمان أصح لما روي في الحديث الصحيح.
To
أنه
ilimi malaman in suka yi magana sai dai mai musu jinjina.
الله.
Shi kuma alƙali a nan shi abin da Abu Suleiman al-Khattabi ɗin ya faɗa shi kuma ya sa wa hannu. Ya ce wannan wawan ita ce manzon Allah ya kyamata a cikin zancen Abu Suleiman al-Khattabi.
نعم.
Amma dai ko da alƙali ya faɗi wannan, za mu iya cewa alkamalu lillahi.
نعم.
Ta yaya mutum zai ce man yuti Allah wa rasulahu a ce yayi ba daidai ba?
لما
Abin a yayin da ka faɗi abin da Allah ya faɗa ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, aya uku a cikin Alƙur'ani. Man yuti Allah wa rasulahu nassi ne na Alƙur'ani. Sannan a ce yayi ba daidai ba.
نعم.
A yayi ba daidai ba da ya haɗa cewa man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada wa man ya'si ma. Kaga sai a ɗauka shi ma man ya'si ma ɗin qad rashada. Wanda ya saba Allah da manzon nasa shi ma sai a ɗauka ya shiryu kenan. To kaga in aka ce ko wanda ya saba Allah ya saba manzon Allah ya shiryu, to ai dole manzon Allah ya ce tadda ni wannan ba. Amma ina abin tur a cikin in har maganarsa ta cewa man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada, in dai har wannan ce, me abin da manzon Allah zai ce masa tar a cikin wannan? Babu. Wanda ai nassin gundarin ibara ce ta Alƙur'ani, ibara ce ta shi sayyidina Rasulullahi, ba guri ɗaya ba guri biyu ba.
لما روي في الحديث الصحيح أنه قال: ومن يعصيهما فقد غوى، ولم يذكر الوقوف على يعصيهما.
Saboda wai ai an wai waɗanda za su yi tawilin su ce ya yi waƙafi ne akan wa man ya'si ma, cewa to ai a wata riwaya an ambaci cewa ai ya kawo wa man ya'si ma faqad gawa. Eh, to ai zai iya kawo faqad gawa din, amma kuma ya riga ya yi waƙafi akan wa man ya'si ma din, sannan daga baya ya jona faqad gawa din. Amalan min al-ahwal alimi li su'ali ya tabibi
وحاكمي.
أجرني على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم اغفر لنا جامعا وجامعة بجاه الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقر، وبارك لنا فيه ما دام القيامة، آمين. اللهم اغفر لنا جامعا وجامعة بجاه الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقر، وبارك لنا فيه ما دام القيامة، آمين. اللهم اغفر لنا جامعا وجامعة بجاه الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما دام القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وذات